Wannan yasa muke son Kwankwaso. Muna kawaici, muna kawaici, amma na faɗa yanzu. Shi yasa muke son Kwankwaso. Saboda ya so 'ya'yan talakawa, ya taimaki ilimin 'ya'yan talakawa waɗanda ka koma ka duba ka ga yayayi a lokacin da yake gwamna. Kuma sauran gwamnoni ma wanda suke mulki yanzu su yi irin abin da ya yi. Ya taimaki ilimi, ya taimaki 'ya'yan talakawa, 'ya'yan talakawa ya ɗago su, ya mai da su mutane. Ya mai da su mutane, 'ya'yan da ba kowa ba, wanda ba su isa su iya samun irin wannan ilimin ba. Ina Kano, ban san sau nawa na zubar da hawaye ba idan na ga ɗalibai za su koma makaranta. An zo za a lokacin hutu, an zo ɗalibai wanda suke karatu a cikin Najeriya za su koma garuruwan da suke karatu. Za ka ga wuraren kamar tashoshi ne. Yawan ɗalibai, kowa da garin da zai tafi, jami'ar da aka tura shi ya je ya karatu. ‘Ya'yan talakawa, kuma ba wai ‘ya'yan talakawa kawai ba, mutane, gwamnoni da yawa sun yi, suna wannan tsare-tsare na sponsorship na education da sauransu. Amma mutum nawa ne suke tsayawa su ga sai masu hazaƙa wanda suka cancanta, kuma sai ‘ya'yan talakawa? Da Alhaji Muhammad ɗin shi ya ban labari, ya manta ya faɗa min. Ya manta, ya ce yanda aka yi wasu ‘ya'yansu suka shiga list na scholarship ɗin Kwankwaso, ya ce wallahi tallahi da ya gani, da ya gani, da ko ana gobe za su tafi, za su je su hau jirgi su tafi, zai soke sunan. Saboda zai ce kai za ka iya ɗaukan nauyin ɗanka, ba dan ɗanka na yi wannan program ɗin ba. Eh, za ka iya ɗaukan nauyin ɗanka. Da ya faɗa min, ya ce permanent secretary ɗin ya gaya mashi haka na education ɗin. Saboda kayan uwa, gwamnoni su kwaikwayi wannan, su kwaikwayi wannan, su taimaki 'ya'yan talakawa. Kuma yanzu ko makaho ya san in da shekara 20 ana wa Kanawa dariya ba su iya turanci ba, ba 'yan boko ba ne, ko makaho ya san wannan ya zama tarihi. Ko mahaukaci ya san ya zama tarihi.